Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala in za mu tattauna game da, wato za mu iya cewa a karo na biyu game da wato rikicin ƙasar Mali, ko mu ce a karo na uku tunda mun yi wani shirin bayan wannan. In mun so ma iya cewa za mu tattauna a karo kusan na 100 da wani abu game da rikicin juyin mulkin Nijar. A taƙaice dai shiri ne da ya shiga rikicin Mali, ya shiga cikin rikicin juyin mulkin Nijar. Idan ka so ka iya sa shi a cikin wato jerin shirye-shirye da suke da alaƙa da mulkin mallakar Turawan Yamma a yammacin Afirka. A wannan karin za mu tattauna game da sabuwar barazanar da wani ɗan ta'adda ya fito yi wa gwamnatin sojin Nijar, inda ya kira ga 'yan Nijar su duba abin da aka yi a Mali, to fa abin da suka yi suka ce yana nan tafe, za su kai wa Nijar hari. Dama mun yi fashin baki akan wannan a tsokaci da muka yi, mun yi hasashen cewa akwai yiwuwar cewa wani shiri ne aka ɗauko na kashe shugabannin AES gaba ɗaya. Shugaban ƙasar Mali, Burkina Faso da na Nijar, da nufin kawar da mulkin soji da dawo demokuraɗiyya a cikin ƙasashen. Wanda ƙasashe uku da aka zarga, Faransa, Ivory Coast, Ukraine, su suke taimakekeniya wajen taimaka ɗaukacin 'yan ta'adda da suka hada da 'yan ta'addar ISIS Sahel da 'yan ta'addar wato Jama'atu Nusratul Islam, sai kuma 'yan tawaye waɗanda na ce na manta sunansu, Azawad ɗin nan da sauransu, waɗanda su a zaton su kwatar 'yanci suke shirin yi, aka yi amfani da su, wanda waɗannan ƙasashe su aka zarga, kuma Faransa ita ce kan gaba cikin waɗanda ake zargi, saboda tunda waɗannan ƙasashe suka juya mulki, ikon Faransa ya rauni a yankin Sahel. Tattalin arzikin da take kwasa na ainihin wato uranium, zinare, lithium da sauran abubuwa irin su kwalli da sauransu ba za ta iya samu ba saboda sojoji ke mulki. Su kuma sojoji 'yan kishin ƙasa ne, ba kamar 'yan demokuraɗiyya ba ne waɗanda za su ba su dama su yi sata, su yi sata, su sata, su raba da Turawa, su rinka tafka ta'asa, suna kwashe arzikin ƙasa suna kaiwa ƙasashen Turai. Musamman waɗannan sojojin, ba shakka irin su aka rasa a Afirka. Da irin su ke mulki a Afirka, to da Afirka ta zama wani irin yanki da ba kamar shi a duniya, wanda ƙoƙarin karya tasirin sojoji da ake yanzu hana Afirka ci gaba ne. Duk waɗannan matsalolin tsaron da muke fama da su, da dukkan waɗannan kashe-kashen da tsadar rayuwa da muke fama, an ƙirƙirar mana ne don a hana mu cin gajiyar arzikinmu, don wani yanki na Turai su kwashe wannan arziki su je su gina nasu ƙasashen. A lokacin da mu muke fama da rikici, su kuma suna zaman lafiya, suna ta kwasar aikin arzikinmu. Sai dai ana amfani da wasu cikin 'yan siyasa da wasu cikin sojoji da 'yan sanda da ma kowane rukuni na al'umma, har da fararen hula, waɗanda suke karɓar wani ɗan abu don biyan buƙatun kansu daga nimantar saɓani na ƙabilanci ko addini tsakaninmu da wasu, sai su kunna wutar rikici, suna ƙara jefa yankunan mu a cikin rikici, suna kwashe mana arziki. Amma har yanzu mutanen mu ba su iya fahimta ba. Waɗanda suka gano suna bi bisa son zuciya, saboda sun fifita duniyarsu akan lahirarsu, sun fifita buƙatar su ta yau akan buƙatunsu da na zuriyarsu mai ɗorewa a wannan duniya. A taƙaice dai, wani ɗan ta'adda ya fito yawa shugaban ƙasar Nijar barazana, ko yawa Nijar barazana cewa za su kai mata hari. Na gana ta yi masa martani. A taƙaice, ya kyautu a ce mun fara kallon bidiyon, mun ji irin barazanar da ya yi, daga baya sai mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai.
Saboda haka ya kamata shugaban ƙasa na Nijar shi ma ya tattara kayan shi ya bar Nijar. Kenan da wa nake nufi? Da Tchiani. Ya kamata ya tattara kayan shi ya bar Nijar shi ma. Abin da ya faru a Mali jiya, Nijar a kwanan nan shi ma zai faru haka nan. Eh. Gani na yana magana cikin ƙungiyar nan MPLG kenan. Kwanan nan za mu zuwa gare ku. Insha Allah bi iznillah.
To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama duka. Bayan wannan, bari mu nazarci barazanar da wannan ɗan ta'adda yi. Abu na farko, mu sani cewa ita barazana ba bakon abu ba ne ba. Mun sha magana akan salon barazana a yaƙi, abin da ake kira da suna psychological warfare ko kuma propaganda warfare. Salo ne da ake amfani da shi domin baiwa waɗanda ake yaƙa tsoro, a tsura cikin su, a jefa musu fargaba, a jefa musu barazana. Na ɗaya, fararen hula za su iya shiga cikin razani, su shiga cikin tashin hankali, sai su fara gudun hijira. Wato abin da Bahaushe ke cewa harshe ya fi takobi kaifi. Abinda makamai ba su yi ba, ko abin da sai an yi amfani da makami zai yiwu, to ana iya amfani da harshe wajen tabbatar da wannan abin. Shi ne a yi amfani da farfagandar barazana: za mu kawo muku hari nan da lokaci kaza za a, sai mutane su tashi su gudu su bar wajen su, sai a zo a mamaye gurin. Ba muna ganin Isra'ila tana so Falastinawa ta mamaye yankunan su ba? Da ta ga barazana ba za ta yi mata ba, sai take amfani da ƙarfin soji da fakewa da yaƙi da ta'addanci take rusa biranen su. Idan sun matsa sun yi gudun hijira, sai ta mamaye inda ta mamaye. Abin da suke yi kenan. Amma da za su sami yadda suke so, da farfaganda kaɗai za su riƙa tsorata suna guduwa, sai su riƙa cin tazara. Da haka psychological warfare wato wani irin salo ne na yaƙi da ya fi yaƙin makami tasiri, saboda lokacin da ka ce za ka kai wa mutum hari, dole abu ɗayan biyu ne: ko dai ƙarya kake, na ɗaya kenan, ko kuma na biyu da gaske kake. Idan ƙarya kake, ƙaryar da kai za ta yi tasiri wajen tsora cikin mutane, musamman idan ba a iya gano ƙaryar kake ba, ko wani abu na kokonto ya shiga ciki, saboda kana ɗauke da kana da nau'i na ƙayar baya, kana da wasu makamai, kana da wata madogara. Zai sa fararen hula cikin su ya tsoro su riƙa gudun hijira, zai sa sojoji cikin su ya tsoro su riƙa aiki ba a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, wanda wannan zai shagaltar da su daga horo da ayyukan tsaro na sassa daban-daban na ƙasar, su mai da hankali wajen tsaro akan iyakokin ƙasa. Kaga wannan yaƙi ne, psychological warfare kenan. Haka zalika daga ciki jefa fargaba a zuciyar 'yan kasuwa, za su riƙa jin tsoron wato gudanar da kasuwarsu kamar da ya kamata. Baƙi masu alaƙar kasuwanci da ƙasa za su riƙa jin tsoron saka hannun jari a cikin kamfanonin ƙasar ko bankunan ƙasar. Wannan zai janyo damuwa, masu sufuri za su shiga cikin tashin hankali. Wannan zai karanta kai koman ƙasar, wanda haka zai bayu ga taɓuwar tattalin arzikin ƙasar. Da haka wannan wani salo ne na yaƙi ya amfani da shi. Wannan ba bakon abu ne kamar yadda muka faɗa. Trump da irin wannan salon yake amfani, kusan shi yafi yawa. Faɗin Amurka za mu yaƙi ƙasa kaza, za mu yaƙi, ya fi yaƙin yawa. Kwanan nan mun da Trump yake ta barazana, za mu kai hari, za mu mai da Gaza, za mu shafa Gaza daban, za mu mai da ita filin shaƙatawa, za mu karɓe Greenland, in ma ba a siya mana ba za mu karɓa da ƙarfi, za mu wato menene ma karɓe wani yanki na za mu karɓe Afirka ta Kudu, za mu kai musu hari, za mu yi kaza da sauran barazana da za mu kawo hari Najeriya, ana kashe Kiristoci. Duka wannan yana cikin psychological warfare, propaganda warfare, salon dabarar yaƙi na me na baka, a yaƙe ka da tunani, a jefa maka gaba, jefa maka razani. Da haka idan ƙarya suke yi, wannan ƙaryar za ta iya tasiri. Idan kuma da gaske suke cewa za su kai hari din, za mu duba shin suna da ikon zartarwa, suna da iko na zartar da ita wannan barazana? Domin akwai wanda zai maka barazana da gaske, sai na maka kaza, amma kuma bai isa yi ba. Ta iya wa wani nau'i ne na fusata ya sa yi wannan maganar, amma shi da kansa in ya dawo hayyacinsa ba zai fara ba. Ta iya kuma yana da capability, wato ƙarfin iko na ya zartar da ita wannan barazana. To da wannan za mu duba waɗanda suke wannan barazanar, shin kawai barazana ce ta ƙarya, ba su isa su yi harin ba, ko kuwa a'a da gaske suke za su kai, sun faɗi wannan barazanar za su kai harin? Idan da gaske suke, shin suna da capability ko ba su da capability? Da haka idan muka nazarci abin, za mu fahimci cewa 'yan ta'addar da suka yi wannan barazanar, ko shi wannan da ya fito wannan barazanar, da farko za a duba waye shi, shin yana da alaka da waɗanda suka yi hari a Mali ko ba shi da alaka? Idan wata ƙungiya ce da ba ta da alaka da waɗancan, an san cewa ko dai zallar ƙarya ko a'a niyya ce wacce ba za a iya aiwatarwa ba, saboda ba su da ikon zartarwa. Idan kuma yana da alaka da waɗancan ɗan ta'adda, ko dai ɗan Jama'atu Nusratul Islam ne, ko ɗan me ake cewa ISIS Sahel ne, ko kuma ɗan wato waɗancan ƙungiyoyi ne Azawad, 'yan tawaye, to ba shakka a iya cewa suna da capability. Me yasa suna da ikon zartarwa? Abinda suka yi a Mali kusan darasi ne na jan kunne ga Nijar, Burkina Faso, idan sun so za su iya aiwatar da makamancin abin da suka aiwatar. Sai dai darasin da aka laƙana musu a Mali yana nuna cewa idan sun shiga Nijar ma ko suka shiga Burkina Faso, za su haɗu da irin wannan darasin mai tsauri. An ce dubunnan mutane ne suka yi gangami na sojoji suka kutsa cikin Burkina Faso a Mali, amma an kashe da yawa daga cikinsu, an ƙwace makamansu, an lalata motocin yaƙinsu, ƙarshe suka sha da ƙafarsu. Kaga wannan ya raunana capability ɗinsu. Da haka wannan ɗan ta'addar da ya wannan da'awa ɗin cewa za su kai hari, ba shakka idan yana da alaƙa da waɗancan, ba za a ce ba su da ikon zartarwa. To amma sai dai abin tambaya a nan shine, shin akan kansu ne suka saba da kansu wannan ikon, ko suna da iyayen gida masu tallafa musu? Wannan shine mahallin da kusan kowa ya aka yi ittifaki, duk masu hankali sun yadda, sun sani cewa waɗannan 'yan ta'addan ba su da ikon kai farmaki a waɗannan ƙasashen. Ba su isa su yaƙi da sojoji ba, su kai hari Mali, su kai Burkina Faso, su kai Nijar, kai ko ɗaya daga ciki suna da ikon farmata? Ba zai taɓa yi waɗannan 'yan tsarin 'yan ta'addan har su iya zartar da abin da za su zartar ba sai sun samu ɓangarori guda biyu na tallafi daga ƙasashen waje. Ɓangare na farko shine wato material support, wato physical support, abin da ya shafi tallafi na soji da tallafi na makamai da sauransu. Ɓangare na biyu, intelligence support, wato tallafi na bayanan sirri. Waɗannan ɓangarori guda biyu ba ta yanda za a yi su su iya samuwa da kansu.
Bari mu ɗauki ɓangare na farko, ɓangaren material support, wato tallafi na kayayyakin da za a yi amfani a zartar da wannan hari. Dole suna buƙatar sojoji, gangamin sojojin da za su kai wannan farmaki. Na biyu, dole suna buƙatar ababen hawa da za su hau su je inda za su kai harin. Abu na uku, suna buƙatar makamai, ko ba mu ce suna buƙatar sojoji, makamai, sai ababen hawa. Suna buƙatar wannan. Abu na huɗu, suna buƙatar sanin gurin da za su je su, hanyar da za su bi su je su kai hari. Na biyar, suna buƙatar sanin gurin da za su kai harin. Sannan na shida, suna buƙatar bayanin sirri game da inda za su kai harin. Waɗannan abubuwa guda shida na haɗe su waje guda, su ne abubuwan da dole ne 'yan ta'adda suke buƙata kafin su sami ikon kai wannan hari. Ba za su taɓa samu ba sai daga wajen Turawan Yamma. Faransa da ƙawayenta su ne za su iya haɗa musu waɗannan abubuwan da suke buƙata. Bari mu ɗauko ɓangaren wato material support, ɓangaren physical support kenan, shine sojoji. Ta ina ne 'yan ta'adda za su iya haɗa runduna? Ba za su iya haɗa runduna ba ba tare da kuɗi ba, domin runduna tana buƙatar albashin ma'aikata. Hakan ce ta sa za mu ga mutanen mu suna tafiya Rasha suna shiga aikin sa kai, wasu tafi Ukraine suna shiga aikin sa kai don a ba su kuɗi. To wannan 'yan ta'addar ba su da kuɗin da za su iya ɗaukar nauyin albashin mutane suke aikin ta'addanci tare da su, ko da yake za su iya ainihin ruɗar su da wani abu a ce aikin Allah ake. To amma ko ma menene, suna buƙatar kuɗi. Ba za su taɓa iya yin nasara ba tare da wani financial support ba. Dole sai da wani tallafi na kuɗi. Wannan financial aid ba za su same shi ba sai daga ƙasashen Turai. Suna buƙatar manya-manyan kuɗaɗe, kamar da muka ji Janar Tchiani a hirar da aka ya faɗi ƙasashen da ƙasar da 'yan ta'adda, yanda Faransa take turo da manyan kuɗaɗe ake aiwatar da gudanarwa ta ayyukan da ake aikatawa. Da haka suna buƙatar wato financial aid. Su waɗannan rundunonin dole sai da tallafi na kuɗi sannan za a iya haɗa babbar runduna wacce za a iya kai wannan farmaki. Suna buƙatar wannan. Abu na biyu, makamai. Waɗannan 'yan ta'addar ba su iya ƙera makamai ba. Ina za su iya samuwa da kansu makamai? Dole suna buƙatar me? Makamai daga ƙasashen waje. Dole manyan ƙasashe, musamman Faransa, su suke ba su makaman da suke aiwatar da wannan abu. Abu na biyu, abin da shafi mobility, harkokin zirga-zirga. Ba za su taɓa iya samuwa da kansu motocin yaƙi, babura waɗanda za su iya hawa su kai hari inda za su je ba. Da haka dole sai sun samu mai tallafi da ƙasashen waje. Sai abu na huɗu shine hanyar da za a bi a kai harin, hanyar da za a bi a je inda za a kai harin. Abu na biyar shine gurin da za a kai harin. In ka haɗa waɗannan abubuwa guda biyar, duka ba su samu sai daga wajajen kafa ƙasashen Turai. Guda uku daga cikin physical ne, guda biyu daga cikin non physical ne. Physical shine waɗancan makamai, sojoji, ababen hawa da ma abincin da za su ci da albashin da za su samu, duka su suke ba su. Sai abin da ya shafi non physical support shine abin da ya shafi intelligence support kenan, wato tallafi na bayanan sirri. Ta hanyar bayanan sirri ne za su san hanyar da za su bi su je su kai wannan harin. Sanin hanyoyin bayanan sirri, akwai abin da za su iya samu daga wajen informant, mutanen gari. Akwai abin da kuma ba zai iya yiwuwa ba sai ga waɗanda suke da tauraron ɗan adam a hannu, su ne Turawan Yamma, waɗanda suke da hanyoyin sadarwa. Da haka suna buƙatar bayanan sirri ta hanyar a sanar da su wace hanya ya kamata su bi su kai wannan harin. Ɓangare na biyu shine inda za a kai harin. Za mu sharhi akan waɗannan ɓangarorin guda biyu, dan ɓangaren intelligence support yana da matuƙar muhimmanci a ta wannan fuska ɗin. A wannan lokacin da aka yi wa Nijar barazana za a kai mata hari, dole ne gwamnatin Nijar za ta ba da wato hankalinta matuƙa akan abin da ya shafi intelligence support da 'yan ta'addan za su iya samu. Shin ta wace hanya za su iya bi su shiga cikin Nijar su kai farmaki? Shin idan sun je, wani gurare ne za su iya kaiwa hari? Bari mu ɗauko ɓangare na farko, hanyar da za su iya bi su kai wannan farmaki. Idan muka duba, Nijar ta yi iyaka da ƙasashe da yawa. Misali, ta iyaka da Najeriya, ta iyaka da Chadi, ta iyaka da Mali, ta iyaka da Burkina Faso, ta iyaka da Libya, ta iyaka da Algeria. Duka waɗannan ƙasashen iyakoki ne da ba za a iya shiga Nijar ba sai an biyo ta iyakokin ƙasar. Daga cikin waɗannan iyakoki, akwai iyakokin da suke da matuƙar tsaro kamar da masana tsaro suke faɗi. Akwai waɗanda kuma suke da ainihin rauni na tsaro, daidai da bayanin da masana suka yi. Idan muka ɗauko waɗannan iyakoki na waɗannan ƙasashe da suka iyaka da Nijar, za mu ga cewa hanya mafi sauƙi wacce 'yan ta'adda za su iya kai hari ga Nijar shine iyakar Tilaberi. Iyakar wato Tilaberi. Me yasa iyakar Tilaberi za ta fi musu sauƙi? Saboda ita ce ta yi iyaka da yankin da 'yan ta'addar da ke addabar yankin Sahel suka yi sansani, ɓangaren Liptako Gurma. Wato inda ake cewa three border area ɗin nan, inda ya haɗa ƙasashe uku, ƙasar Mali, Burkina Faso, Nijar. Bari mu ɗan duba taswira mu gani. Kamar da muke gani a cikin taswira, inda aka sa jar alama ɗin nan, nan ne Liptako Gurma. Nan iyaka ce ta yadda cikin sauƙi wannan boda ɗin zaka shiga Nijar cikin sauƙi, zaka shiga Mali ta sauƙi, zaka shiga Burkina Faso. Idan muka duba, za mu ga cewa iyakar tana daga wato me zan ce gabashi na Burkina Faso. In ka fito da gabashin Burkina Faso, zaka shiga Nijar cikin sauƙi.
Sannan in ka fito daga, in muka duba ɓangaren Mali, ita kuma ta iyaka da Liptako, ko mu ce ta iya bodar, me zan ce, Mali zuwa Liptako ta ɓangaren ina ne? Ta ɓangaren wato arewa, ta ɓangaren kudu maso gabas ne. Kamar da daga Nijar kuma ta ɓangaren wato yamma maso arewa, a yamma maso kudu ne. Duka waɗannan ƙasashe a ɓangaren Liptako, kamar da kuke gani, za ku ga cewa cikin sauƙi za a yi zirga-zirga tsakanin ƙasashen guda biyu. Wannan dalilin ne yasa 'yan ta'adda suka sansani a wannan wajen, saboda wannan yankin na Sahel, in ka so ka iya kiran wannan tri border area din a matsayin makogwaro na ƙasashen Sahel, ta yadda 'yan ta'adda sun kama wannan waje kuma iyayen gidansu ne suka haska musu wajen. Kaga kenan dole suna buƙatar intelligence support. Intelligence support, dole akwai bayanan sirri da masana tauraron ɗan adam waɗanda suke da ilimin taswira sosai, su za su nuna musu cewa wannan iyakar in kuka da masana tsaro da masana yaƙi za su nuna musu cewa in kun jibge soja a nan, kun sa ƙasashen guda uku duka, kun shiga tsakiyar maƙogwaron ƙasashen guda uku. To kaga kenan ɓangaren Tilaberi, duk wanda ya taho daga Liptako Gurma zai samu sauƙin shiga Tilaberi. Sannan hanyar ta wannan ɓangaren ta Tilaberi, kamar da masana suke faɗi, yanki ne da ya haɗa tsakanin Sahara da Sabana, ta yanda yankin gurin ba zallar Sahara ce wacce za ta yi wahalar bi ba kamar irin yankin Algeria, ba kuma zallar Sabana ba ce, ta haɗa 'yan bishiyoyi haka a gurin da Sahara, guri ne da zai a rayu. Sannan kuma akwai population cover, ta yanda wannan akwai garuruwa, wannan garin ya haɗu da wannan, ta yanda tazarar da ke tsakanin wannan garin da wancan ba tazara ce mai yawa ba. Wannan ya sa 'yan ta'adda za su samu sauƙin shiga Nijar ta ɓangaren Tilaberi, saboda me? Wannan ɓangaren nan ne suka fi yawa. Ɗaya kenan. Na biyu, yawan su a wajen ya sa tsaron gurin, ko da da tsaro a wajen, amma kuma rikici da ake yawan na soji tsakaninsu da sojoji da abubuwa da suke faruwa, suna ƙwace iko da wasu gurare a dazukan wajen, wannan ya sa gurin ba shi da tsaro yadda ya kamata. Sannan samun wannan population cover, garuruwa daga wannan garin zuwa wancan, zai ba su damar da za su ke tsaya suna shan mai a garuruwa, suna danne waɗannan garuruwa, har ma za su iya amfani da su wajen samun bayanan sirri, za su iya, saboda suna mulkar su ne galibi. To ta nan ne za su shigo cikin, za su iya kawo farmaki cikin Nijar cikin sauƙi ta iyakar Tilaberi. Shi yasa sojojin ne da suka jibge dakarun su sosai a yankin, ake yawan gumurzu. Allah kaɗai ya san adadin rayukan da aka rasa na sojoji na 'yan ta'adda a wannan iyakar. Wannan ita ce iyaka mafi girma. Daga cikin iyakokin akwai iyakar Najeriya da Nijar daga kudancin Nijar. Misali, za mu ga cewa ɓangaren Yobe, Yobe tana cikin ƙasashen gabas maso a arewa maso gabas kai na Najeriya, wanda a shirin da muka je mun ambaci cewa a daga cikin jihohin arewa maso gabas na Najeriya akwai wanda suna cikin Sahel. Mun ambaci jihar Yobe da Maiduguri da Borno. Haka daga Yobe kai tsaye ta Gaidam za a iya shiga cikin Nijar, za a shiga cikin Nijar cikin sauƙi. Shine za a shiga cikin wato yankin Difa cikin sauƙi ta ɓangaren wato tafkin Chadi. Za a iya bi ta cikin ruwa, za a iya bi ta kan tudu. Kaga wannan ita ma hanya ce da za a iya kawo hari, amma kuma tana da ɗan tsauri, duba da kasancewar nan gurin bai kai can gurin sakaci ba, saboda guri ne da za mu iya cewa ko da a ce akwai sansanin 'yan ta'adda irin su Boko Haram da Ansaru a wajen, to amma kuma ba su da ainihin ƙarfi kamar na can. Can gurin sun riga sun yi ƙarfi, ya haɗa iyakoki da ƙasashe da yawa, sun yi ƙarfi a wajen sama da wannan wajen. To amma shi ma dai zai iya yiwuwa a kawo hari ta wannan ɓangaren, amma ba kamar can ba. Haka zalika za a iya amfani da iyakar Chadi, za a iya amfani da iyakar Chadi da ke gabashi na Nijar. Sai kuma iyakar Libya, ita ma za a iya amfani da ita da ɓangaren Chadi. Ɓangaren Chadi za a samu iyaka ce ita ma take da ɗan tsauri, saboda Chadi sun tsananta tsaro. Haka zalika ɓangaren Libya shi ma zai ɗan yi musu sauƙin shiga, saboda hanya ce ta sufuri, sannan kuma babu tsaro saboda rikicin Libya. Bisa wannan za mu ce hanya mafi sauƙi bayan Tilaberi ita ce hanyar Libya, saboda me? Ƙarancin tsaro sakamakon rikicin da Libya take ciki. Ko da ko a ce ainihin wato ɓangaren Libya zai musu wahala, saboda wato yana da sahara, shi ma yana da sahara. To amma duk da haka ba su fi amfani da wannan ɓangare ba. Ɓangaren nan dai na Tilaberi shine ɓangaren da suka fi bawa muhimmanci, suka fi mai da hankali wajen kai farmaki. Gurin da ya fi ko ina tsaro wanda zai wahala 'yan ta'adda su ce za su iya kai hari shine yankin Algeria, saboda yankin Algeria zallar sahara ce, tana arewa da Sudan, tana arewa, afwan, arewa da Niger, tana arewacin Sudan a Niger. Bayan kasancewa ta babbar sahara ce, ba guri ne da ba zai yi a rayu ba. To kuma nan ɗin Algeria ta zuba tsaro mai ƙarfi. Algeria bata bari ana cin amanar alaƙarta da Niger ba, sannan tana da ƙarfin tsaron da 'yan ta'adda ba su samu sakewa a wannan yankin ba. Da haka su kawo hari ta Niger ta ɓangaren Algeria abu ne mai wahala. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka bayan wannan mun fahimci wato abin da za su iya samu na wato hanyar da za su iya amfani da ita, hanyoyin da za su iya bi domin kai farmaki a cikin Nijar. Ta ina za su iya sanin waɗannan hanyoyin? Sai ta hanyar amfani da tauraron ɗan adam, Bayanan sadarwa da kuma samun bayanai daga informant, mutane da suke cin amanar ƙasa. Duka wannan kuma ba za su iya samu ba sai da tallafin Turawan Yamma. Sai kuma abin da ya shafi inda za su kai harin. Bayan sanin hanyar da za su kai harin, inda za su kai harin, gurin da za su kai hari, abin da masana tsaro ke faɗi, za su iya kai hari ne akan me? Wato abin da ya shafi sansanoni na soji. Ko a Mali da suka je, abin da suka yi kenan, kai hari akan sansanonin soji, cibiyoyi na tsaro. To su ma ɗin suna raba su biyu ne. Akwai manyan cibiyoyi da suke da tsaro sosai, ba su fiye kai musu farmaki ba, suna yin ɗauki ɗaiɗai ne ga wato ƙananan cibiyoyi na tsaro, nan suke fara kaiwa farmaki. Sai kuma ɓangaren kayayyakin more rayuwa, sai ɓangaren fararen hula a wasu ƙauyuka. Galibi zaka samu irin nan suke kai hari, suna ƙoƙarin ƙwace iko da ƙauyukan. Da haka da haka, in suna matsa, wata ran suka ji an ce sun kai hari fada shugaban ƙasa, sai ka ji juyin mulki ya tabbata. Wannan shine abin da su waɗannan 'yan ta'addan gurin da za su iya kai hari. To gurin da za su iya kai harin shi ma dai yana buƙatar me? Intelligence support, tallafi daga wajen su wato ƙasashen Turai, domin yana buƙatar ko da a ce akwai, me zan ce maka, suna da masaniyar cewa can gurin akwai sojoji, can gurin da sojoji, to sanin irin tasirin tanadin da sojojin suke da shi da irin na'urorin da suke amfani da shi, abin da ba zai yi dan ta'adda ya samu sai daga Turawan Yamma. Duk ina yi waɗannan bayanai ne don mu gane irin makircin da aka yi wa ƙasashenmu da irin yadda ake shiri na musamman. Dole sai an ƙasar yankin mu an ci gaba da mana mulkin mallaka. To wannan shine halin da abin da zai iya yiwuwa. Don haka za su samu bayani game da wato wuraren da za a kai hari. Dole suna buƙatar me? Bayanan sirri daga wato ƙasashen waje. To da wannan nake cewa kenan wajibi ne akan gwamnati, duk gwamnatin da take so ta ba wa kanta tsaro daga 'yan ta'adda a lokacin barazana irin wannan, za ta tsananta tsaro ne akan dukkan iyakokinta, domin 'yan ta'adda za su iya amfani da salo na wato ba da ƙafa. Ana zaton za su shigo ta Tilaberi saboda me? Nan ne yafi sauƙi. Suna iya amfani da ɓangaren da ba a taɓa zato ba ma, sai su bullo ta nan, sai su bullo ta nan. Haka kenan gwamnati tana buƙatar sanya tsaro ne a kowace irin iyaka. Za su yi ƙoƙari su samar da tsaro akan kowace iyaka. Da wannan ne za su taimaka su ba ƙasar su tsaro. Sai dai gwamnatin Nijar ba za ta iya samun wannan damar ba sai ta ƙara ƙarfafar aikin soji, ƙarin albashin jami'an tsaro da kuma ƙarin ɗaukar ma'aikata. Sannan kuma ma uwa uba, ba za ta yi nasara ba sai ta nemi haɗin gwiwa da duka waɗannan ƙasashen, saboda waɗannan ƙasashen da tsaronsu za ta iya nasara, da rashin tsaronsu ne ba za ta yi nasara ba. Idan har an wa Nijar barazana irin wannan lokacin, an kai Mali barazana, to ƙasashen AES suna buƙatar tsaurara tsaro a tsakaninsu, tunda Nijar a yanzu matsalar ta galibi yankin Tilaberi ne. Sannan tana buƙatar haɗin gwiwa da Najeriya saboda yankin ina? Yankin Difa. Tana buƙatar, saboda za a iya shigo musu ta ɓangaren Gaidam, ta tafkin Chadi. Sannan tana buƙatar haɗin gwiwa da Chadi, tana buƙatar haɗin gwiwa da Libya. Dole sai sun samar da jami'an tsaro na haɗin gwiwa a tsakaninsu domin yaƙi da waɗannan hare-hare. To Allah ya muku rahama. Duka bayan wannan, bayan ta tabbata cewa waɗannan 'yan ta'addar suna da iyayen gida, kuma iyayen gidan suna da manufa, manufar shine kwashe tattalin arziki, kawar da duk wanda ya ce zai ba yankin tsaro don a ci gaba da kwasar tattalin arziki. Me ya kamaci fararen hula? Me ya kamace mu sama da yin addu'a ga yankin mu Allah ya kuɓutar da shi? Me ya kamaci shugabanninmu sama da kishin ƙasa? Dole ne sojojinmu da 'yan sandanmu da 'yan siyasanmu su samu kyakkyawar fahimta, su zauna su yi tunani akan daga ina wannan matsala take. Dole ne ƙasashenmu su zama suna da harshen magana a idon duniya da kuma bin hanyoyin bincike na sanin abin da za su gaya mutane. Ina nufin su tsananta bincike game da waɗannan 'yan ta'adda. Duk sanda wani bayani ya bayyana a gare su cewa ga 'yan ta'adda kaza, ga kuma ƙasar da take ɗaukar nauyinsu, su fito da bayani, shaidu na bayaninsa, inda bayani na tauraron ɗan adam da aka ɗauka cewa an samu wasu bayanai na'urorin tsaro, ga wani bature an ɗauka ko an kama shi tare da su, ko ga lokacin da ake ba da wani tallafi, ko wani ɗan ta'adda da ya tuba da ya fito ya nuna cewa wani ne ke bani tallafi, shi ma wani a bincike shi, da haka da haka har a tabbatar, su nuna duniya cewa ƙasa kaza tana mana zagon ƙasa, ƙasa kaza tana amfani da 'yan ta'adda tana yaƙan mu. Wannan yana cikin salon proxy war, wato yaƙin ƙirƙirar yara waɗanda za su yaƙe ku. Wato abu na farko da nake so, abu na gaba da nake so in haska mana akan wannan, ba sani cewa gaba ɗaya siyasa tana ƙunshe, demokradiyya tana ƙunshe da wani sharri, shine ba za ta tafi sai da ɗan daba. Kamar yadda kake ganin a jihohi 'yan siyasa ba sa tafiya sai da 'yan daba, 'yan sara suka, saboda suna so su iya amfani da su don barazana ga duk wanda ya fi su gaskiya da yin magudin zaɓe. To fa haka ma gaba ɗaya siyasar duniya ma kusan a haka ƙasashe suke gina alaƙa tsakaninsu. Da siyasar duniya gaba ɗaya, ƙasashen duniya suna ƙoƙari su yi amfani da 'yan ta'adda, domin amfani da 'yan ta'adda shine za a so a yi amfani da wata hanya illegal wajen haddasa sharri. Idan ana so a ci ƙarfin ku, Za a yi muku wani ƙwace, ba zai a turo sojoji su kwata ba, sun saba doka. Sai a fake da 'yan ta'adda, sai a ce 'yan ta'adda ne suka yi, shikenan sai a kwata cikin sauƙi. Ana so a yi juyin mulki a wata ƙasa, ba za a tura sojoji su yi ba, sai a ƙirƙiro wasu 'yan ta'adda. Na ɗaya ko saboda sojojin ƙasar suna tare da gwamnati, na biyu sojojin waje ba zai yiwu a doka su je su yi juyin mulki da kansu ba, ba zai yiwu ba, sai dai in wani abu ne a cikin ƙasar da aka fake da shi. Dole sai da wani abu, kamar a ce yana ƙirƙirar makamin nukiliya ko wani abu. To duk in babu wannan, bari mu ƙirƙirar muku 'yan ta'adda, 'yan ta'adda su rusa ku, daga baya sai mu kawo wanda muke so. Wannan yana cikin proxy war da suke a yanzu, wanda dalilin sa su ma suka janyo Rasha kenan don su zama yaranta, ta ba su tsaro. Ala halin, yankinmu yana cikin mawuyancin hali, yana buƙatar addu'a. Wajibi yana buƙatar addu'a, yana kuma buƙatar haɗin kan shugabanninmu. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.